Tabbas za ta fahimce ka a lokacin da ya kamata ce ta fahimta.
Don haka kina cewa abotanmu za ta ƙare?
Ba za ta ƙare ba. Sai dai za ku yi nesa da junanku.
Kin ga ki kiyayi kalamanki, ba za mu nesa da juna ba. Ni Priyam Takur ne fa. Na tabbatar da cewa zumuntanmu za ta kasance har abada.
Reka. Reka.
Ƙofar za ta buɗe ne kawai bayan na mutu.
Za mu yi duk abin da kika ce.
Ka nemi Mithilesh ya zo da kansa ya nemi afuwa daga gare ni.
Na san na yi kuskure. Ina mai baki haƙuri.
Shin ka gasgata cewa ban san yadda Reka ta tsara auren Lakan da Ponam da wuri ba saboda son zuciya?
Baba, ka fahimci komai fa. Amma ka umarce ni da in taɓa ƙafafuwanta kuma in ba ta haƙuri. Kai fa ka san waye mai laifi. Shin saboda na faɗi gaskiya wasu kuma sun yi shiru? Ba ni da wata ƙiyayya da wannan.
Ya kamata ka fahimta cewa wannan shine bambanci tsakanin iyali da daula. Domin tafiyar da daula, shiru yakan iya zama a matsayin rauni. Amma idan ya zo ga iyali, dole ne mutum ya kasance shiru a cikin wani lokuta. Dangantaka tana kama da igiyar lu'ulu'u, kuma wannan igiya tana da saurin yankewa. Idan ka rasa ɗaya daga cikin lu'ulu'un, to gaba ɗaya igiyar ta lalace.
Shin hakan yana nufin dole ne na kasance na yi shiru a koda yaushe, ko da na ga wani yana aikata kuskure?
Ka faɗa min wani abu. Shin kana tunanin Bushan da Lakan ma suna da kwaɗayi tare da Reka?
A'a, ni ban faɗi hakan ba.
Baka kasance mai girmama antinka ba saboda tana da mugunta. Amma ka yi haka ne don kare halayen kawunka Lakan. Ka yarda da su. Ina tabbatar maka cewa ba za su bari wani abu ya samu Poonam ba. Idan har wani abu ya tafi ba daidai ba, mu ne za mu kula da shi. Yarona, idan har wani daga cikin iyali yana da zuciya kamar dutse, to muna da wasu masu kama da zinariya. Ga jagora, idan har tilastawa wani yana da mahimmanci, haka ma yana da mahimmanci a samu haƙuri da kuma dogaro da wasu. Shi ne mutane za su ƙaunace ka. Ka yarda da haka.
Barka sarauniyar fishi, kin gani mun sake haɗuwa a nan. Wannan ya yi kyau, Lakan. Dole ne na faɗa, kai ne na farko a duka faɗin Indiya wanda yake zuwa a daidai kan lokacin da ake buƙatar zuwansa. Ya kamata a ce ka zo latti.
Me yasa har yanzu kike sauraron sa? Zo ki shiga mana. Idan kika tsaya sauraron sa ba za ki iya zuwa makaranta ba.
Me anti ta yi maka ne? Me yasa kake cikin fushi a koda yaushe? Ba kyau fa kake yi ba idan kana ɓata rai a kowane lokaci. Taimaka ka kalli waɗannan kayan. Waɗannan su ɗin masu kyau ne sosai. An siyo su ne daga Mumbai na musamman domin kai.
Lallai suna cikin rangwame.
Wa, ka ji ka ko? Wannan riga fa ta zamani ce. Ƙara kalla ka ga. Ka manta da dukkan wani abu da kake tunani a kai, za ka yi kyau a cikinta. A lokacin da Lakan Takur zai yi yawo a cikin Begusarai, a cikin motarsa wadda ta buɗe sanye da wannan rigar, kowa kallon ka zai ke yi.
Gaya min wani abu. Me yasa kai kake son kyautata mu? Me kake so a mayar maka?
Me yasa kake tunani haka? Kalli, ina da wata 'yar ƙaramar buƙata ne yau.
Ina so ne na ɗauki Punam yau zuwa makaranta.
Me yasa? Ko kun sake faɗa? Me yasa kai ko da yaushe kake damunta?
Na rantse ba laifina ba ne. Tana fishi da ni ne kawai, ba tare da wani dalili ba, haka kawai. Haka kawai ta daina magana da ni.
Lallai sarkin wasan kwaikwayo, dole laifinka ne.
Ba ka so rigar ba? Ka daina wani bani laifi.
Ba da riga ne ba, saboda abotanmu ne, na yi haka ne saboda abota. Punam, ni zan wuce yanzu. Priyam ne zai je ajiye ki yau.
Ina son Kalakan. Faɗa min mana, wai ke mene matsalar ki da ni ne? Jiya biki ji ni ba, yau kuma ba ki iya gani na ne? Wannan motar Lakan ce, mashin ɗina gashi nan a nan.
Ni ba zan tafi da kowa a cikinku ba.
Ta yaya zaki wani abu akasin umarnin da Lakan ya baki?
Ba ta tafi da akasin ni ba, da ni take so ta tafi. Ka warware matsalar daga baya, ka ji?
Ni aikina ne, amma ke ki gaya min me dalilinki. Gashi kina da Lakan a gefe ɗaya, sannan kuma kina da Priyam a gefe ɗaya. Ni na zaɓi kawai in dinga nishaɗantar da mutane ne. Rawa sana'ata ce. To amma ke ki gaya min dalilinki.
Ina son gaya miki wani abu. Ba na son jayayyar da kuke yi ku biyun nan. Ko ku daina magana. Zan yi magana da shi daga baya. Idan kuma bai saurare ni ba zan mare shi. Amma ina son ki gaya min wani abu. Me ya faru? Me ya miki tsawon wannan lokacin? Mm? Ba da daɗewa ba za mu yi aure. Ki ce wani abu mana. Eh? Ki bani ansa, da ke nake magana. To me Priyam ya yi?
Priyam bai yi komai ba.
Idan tsohuwar matan nan ta ganni a nan gurin, ni na san za ta harbe ni. Barin kalli wannan gidan na ƙarshe. Lallai ginin da aka yi wa gidan nan ya yi kyau, kuma na san ba zan ƙara ganin irin shi ba. Yanzu me ya kamata in yi? Dukkan mafarki na sun lalace, saboda tsohuwar matan nan. Ta lalata komai. Tabbas akwai dubban sabbin ma'aikata a nan, amma na ga dukkansu babu wanda zai iya jure zamana a nan gidan. Abin bauta, ni mai rashin sa'a ce. Me yasa take watsar da ni? Wannan ai ba daidai ba ne. Gaskiya ni ba na son barin wannan gidan. Ya abin bauta, ka nemo min hanyar da zan zauna a gidan nan. Ba na so in tafi.
To idan bai yi komai ba, to waye ya yi? Tambayar ki nake, waye cutar da ke kuma me yasa kike kuka? Tambayar ki nake, ki bani ansa tun kafin na yi fushi yanzun nan. Ki gaya min wane ne taɓa ki, ha?
A gaskiyar magana, Bindiya ce ta ce da ni da Priyam akan abotanmu.
Ni aiki na ne, amma ke ki gaya min me dalilin ki. Gashi kina da Lakan a gefe ɗaya, sannan kuma kina da Priyam a gefe ɗaya. Za ki iya auren ɗaya a cikinsu, kuma kina da alaƙa da ɗayan. Ya abun bauta, ina so ka saurare ni, ka amsa addu'ata. Abun bauta, ka ce wani abu, ko ka mun wata alama cewa za ka amsa duka addu'o'ina. Ba za ka bar ni in tafi haka ba. Ka ce wani abu, abun bauta, abun bauta, ka amsa addu'ata.
Gani nan na zo, na zo ne na amsa miki addu'arki. Ina tuna miki cewa taksin mu tana hanya. Idan ta tafi yanzu, za ta tafi cikin daraja. In ba haka ba, dole ne ki tafi ta jirgin ƙasa. Kuma idan kika rasa jirgin ƙasa, za ki yi dare kuma ki sha sanyi a tashar jirgin ƙasa. Ga kuma sauraye da kuma almajirai da mutanen da ba su da gidaje.
Kai ka yi hauka ne? Kai kana dariya. Idan matan nan ta ji ka, za ta harbe mu duka. Baka da hankali? Kana amfani da sunan abin bauta kana tsokana ta? Kuma ina gaya maka, bayan ka mutu, mala'ikun mutuwa za su zo su ja ka zuwa jahannama, kuma su haɗu su ma hukunci abin da ka aikata min na zunubi a duniya. Ah! Ah! Lakan, Takur, me ya faru? Me ya faru ne?
Lakan? Wayyo abin bauta! Me kake yi haka, kana cikin hankalinka kuwa?
Ah! Lakan, ka bari mana gashi na, Lakan.
Lakan yana waje.
Lakan, ka yi haƙuri, kar ka yi haka, Lakan. A wannan ɓangaren kina da Lakan, a ta Ta ɓangaren nan ma, kina da Priyam shi ma. Kana duka na, wani ya taimaka min.
Ku taimake ta mana.
Ha!
Lakan!
Lakan, ka tsaya! Shin kana da hankali kuwa? Har yaushe ka kama ta kana duka? Ita ɗin me ta yi maka?
Ke munafukan mace ce. To ke me yasa kika yi hakan? Baki san cewa an kusa yin aure na da Punam bane kwanan nan? Ah! To me yasa kika je kina gaya mata maganganu irin haka?
Kai haƙuri, zan yi bayanin kaina. Punam ta mun mummunar fahimta ne.
Ha!
Ka bari mana.
To me yasa kika yi haka? Ki gaya min mana. Zan kawo ƙarshen wannan al'amarin yanzu. Na roƙe ka kakkasa baki. Ɗauke ƙafarka.
Za ka iya yin ƙoƙari iya ƙoƙarinka. Ƙara ƙoƙartawa. Kada ka sake ka ƙara taɓa Bindiya. Ga kowa ma da yake duniya. Saboda yanzu Bindiya ba za ta taɓa barin Begusarai ba.
Zai fi ma kyau idan baka tsoma baki a cikin al'amura ba.
Shiru! Kana da ƙarfin gwiwar da za ka yi jayayya da ni ne? Kai ba shugaba ba ne a nan.
Kai ma kuma baka zamo shugaba ba.
Wa ya ce kai min magana haka? Yi magana da ni yanzu. Me yasa kake kallo na haka? Zaka dake ni ne? Dake ni, ka dake ni na ce! A lokacin da kake yin fishi, kana abu kamar dabbobi. Ka iya riƙe kanka.
Kai ma ya kamata ka kula da kanka, ka riƙe matsayinka. A fili idonka ya nuna kana matuƙar santa.
Mithilesh, Lakan, ku bari! Mithilesh, ku bari mana, ku bari! Kana cikin hankalinka, ta ya za ka ke dukan ɗan uwanka? Ka kwantar da hankalinka, me yasa wai kake rasa tunaninka ne?
Bai cancanci girmama
Lakan, kai shiru, kana maganganun shirme.
Ya manta da dukkanin ɗabi'unsa. Kai ba mutum ba ne, Lakan. Ai ko dole ne na koya ma hankali yanzu
To ga ba ni ba, eh, ka koya min.
Matsalar shine ina ga har yanzu baka gamsu ba. Me yasa ba za ka sake faɗan ba? Je ka ci gaba. Ka je ka ci gaba da yin faɗa. Ka karya darajar wannan ahalin namu a gaban al'ummar gari. Me yasa ba ka jin kunya ne? Ka je ka sake yin faɗa. Na ga ku biyun nan ba kwa iya danne zuciyarku kamar dabbobi. Shin kuna gani za ku iya kasuwanci da kula da iyalina bayana? Ko in shiga in kawo muku bindigogi? Ku harbe kawunan ku kawo ƙarshen wannan matsalar ta ƙare.
Ka gafarce ni, baba.
Kada ka nemi afuwata. Ba zan taɓa yafe maka wannan kuskuren da kai ba a yau. Na yi mafarkai da yawa game da kai. Ni ban taɓa tunanin ‘ya'yana za su yi faɗa da junansu ba. Na ɗauka cewa za ku kasance tare da junanku ne, kuma ku ƙarfafa juna. Amma yanzu kuna ɗauko bindigu kuna nuna wa junanku. Idan kuma kun shirya kashe ni ne, to gashi ku kashe ni. Ku kashe ni yanzu! Kun riga kun karya zuciyata, to ku kashe ni yanzu, na ce muku ku kashe ni!
Na koya muku harbin bindiga. Haka kuma na koya muku ƙaunar junanku. Shin kun taɓa ganin ni da ɗan uwana Bulan muna faɗa ko kuma muna cacan baki? Eh. Kowa ya tabbatar da cewa ɗan uwansa yana cikin jin daɗi. Haka kuma ƙaramin cikinku ya bawa babban cikinku girma. Shi kuma babba a koda yaushe sai dai kyautata wa ƙarami. Shi ma ƙaramin kuma ya kyautata wa babban, haka zai sa ba za ku yagi junanku ba. Ku zo nan, ku tabbatar kun ba wa junanku haƙuri yanzu.
Ka gani baba, sun sulhunta junansu. Ya kamata ku gafarce su, ba za su ƙara yi ba.
Ina godiya sosai a gare ka abin bauta. ‘Yan uwa guda biyun sun daina yin faɗa yanzu kwata-kwata. Godiya a gare ka abin bauta. Oh! Kuma yanzu ya kamata mu yanke shawara game da dalilin wannan matsalar gaba ɗaya. Ina magana ne akan wannan matar mai rawa. Ina nufin Bindiya. Za ta zauna ne a nan kamar yadda Mithilesh yake so? Ko kuma ita ɗin za ta bar gidan nan ne kamar yadda Lakhan yake so?
Wannan mai rawar, na san tana yi wa Punam rashin mutunci. Ina ga zan harbe ta ne da kaina. Sai dai matsalar baƙuwa ce a gidanmu. Wannan kuma ya saɓa da al'adarmu mu kashe baƙonmu. Mithilesh, ka gaya wa mutanenka su ɗauki wannan mai rawar su fitar da ita daga garin Begusarai. Ba na son na ƙara ganinta a cikin garin Begusarai daga yau ɗin nan.
Bindiya ba za ta bar Begusarai ba, baba.
Mithilesh, me kake yi ne haka?
Ban yi nufin na yi masa haka ba. Na mata alkawari ne. Idan har ba mu kashe baƙo ba, ai ba za mu juya alkawarinmu ba. Kwana 2 da suka wuce na yi wa Bindiya alkawari. Ba za ta bar Begusarai ba har sai ta yi rawa a bikin Lakan da Punam.
Alkawarin da ka yi mata ba wani mai mahimmanci ba ne a gare mu. Ka daina mana wannan banzar magana.
Mutane suna ɗaukan alkawari na da mahimmanci. Kamar yadda kasuwanci yake gudana da takardu, to haka ma alkawarinmu. Mutane suna musayar kayayyaki na miliyoyin kuɗaɗe. Suna sanya rayukansu a haɗari duk saboda ni. Idan har muka karya alkawarin da muka yi wa mai rawa, to babu wanda zai ƙara aminta da mu. Kana buƙatar abubuwa da dama domin gina masarautarka, amma kuskure ɗaya yana iya rusar da ita. Idan baba yana tunanin na yi kuskure, to zan fitar da Bindiya daga cikin Begusarai, kuma na yi alkawarin ba za ta ƙara shigowa cikin wannan garin ba.
Baba ya fita, menene shawararki?
Idan har ya alkawari, babu wanda ya isa ya sa shi ya canza, dole kowa zai bi shi.
Kai ƙaramin ɗan uwana ne. Kai huɗarka kamar ɗan uwa. Idan ka sake ƙoƙarin zama kamar mahaifina, ni.
Wannan mugu ne ya miki duka cike da bai. Mu gani.
Yana ciwo fa, me kake yi ne haka?
Lakan azzalumi ne, wata ran sai ya mutuwa wulakanci.
Yana min zafi.
Kuma abin bauta yau Mithilesh albarka, kin san ya taimaki rayuwarki yau. Shi wannan mara hankalin soyayya ya kashe ki. Na ji daɗi ma da fuskar ki ba ta yi komai ba, in ba haka ba babu wanda zai ƙara zuwa gurin ki balle ya baki komai.
Kaka damu, ba zan bari hakan ya faru da ni ba. Ai yana fara duka na nake rufe fuskata. Tare fuskar da na yi haka yasa ban samu matsala a fuskata ba. Ah, ka bi ni a hankali, zan warke nan da kwana kaɗan. Ba da daɗewa ba za ka ga na warke. Kai ni ka bari, bani wannan abun.
Na ji daɗi da kika ɗan sha wannan abin. Zai taimaka miki wajen yin bacci.
Kai, me kake yi ne a nan? Kawai ka zo mu tafi ne. Mu je, mu je mu tafi.
Ina za ki je kuma? Ba buƙatar ki tafi. Mr. Takur ya ba da umarnin cewa kuna nan har biki ya ƙare, ba inda za ku je. Faɗa mata daruga.
A nan. Don haka, ku buɗe jakunkunanku, saboda a nan za ku dinga zama. Kun gane? Ku fara shirin.
Ya abin bauta gangaro?
Eh?
Za ka iya tsunkulata? Shin wai ko ni mafarki nake? Ah! Kai mugu ne, me yasa za ka taɓa ciwona?
Kina jin daɗi ko baƙin ciki?
Baƙin ciki da jin daɗi. Na yi farin ciki da Mithilesh. Ya zo da wani tsari mai kyau. Ya ce zan zauna a nan garin Begusarai. Amma ni ina fushi da Funam, saboda ita ne aka yi min wannan dukan haka. Amma ba komai, zan zauna a nan na tsawon lokaci.
Faɗa min, baki ga kamar na rage ƙiba ba? Jikina ya inganta. Saurara Maya, ɗan miƙo min bel ɗina.
Shin kana ƙaunar waccan matar ne? Waccan matar mai yin rawa?
Ki miƙon bel ɗina.
Ina so ka bani amsa. Shin kana son ta ne?
Shin Lakan ya mutu ko yana raye? Maya, ki yi amfani da kwakwalwarki kafin ki min irin waɗannan tambayoyin. Ni zan zama sarki a lokacin da mahaifina zai yi ritaya. Ki yi tunanin wani abu. Lakan zai yi adawa da ni. Idan har na ƙaunaci Bindiya da na kashe Lakan a can kuma abin zai zama kamar daskararren jini ne. Saboda haka kada ki ƙara min irin waɗannan banzayen tambayoyin. Kin gane? Za ki bani bel ɗina ne ko kuma sai na tafi da wandon a haka?
Faɗa min. Idan har baka jin wani abu akan ta, me yasa ka dakatar da ita? Ta riga da ta yi rawa, ta nishaɗantar da kowa, me take yi a nan gurin? Ya kamata yanzu a ce ta bar Begusarai.
Ba buƙatar ne miki wani bayani dangane da kaina. Amma na san zan gaya miki wani abu ɗaya ne kawai. Ina ƙaunar ‘'ya'yanmu ne da ke tsakaninmu. Dole ne na faɗa miki wannan. Ko da na tafi a kowace rana zuwa wajen wata macen, to dole ne na dawo gare ki. Za ki kasance matata ne a kowane lokaci. ‘'Ya'yanki ne kawai za su ɗauki sunana a matsayin sunan mahaifinsu. Kuma haka ne kawai zai ci gaba da faruwa. Ba buƙatar tunani ko kuma neman wani abu daban. Kada ki tilasta min canza tunani a kanki.
Shin baka san lokacin da babanka shi da ɗan uwansa suka yi faɗa ba ne ba ko? Su biyu sun taɓa yin faɗa, daga baya suka sake zama abokai. Haka kuma mahaifinka shi da ƙaninsa suka manta da komai da ya faru a junansu.
To amma mu muna yin faɗa ne saboda 'yan wasa.
Sannan muna raba kayan wasan mu mu biyu saboda bambance-bambance. Hakan zai sa ba za mu yi faɗa ba. Su kuma baba da kawu ba su da kayan wasa, shi sa suke yin haka. Ta yaya za su fahimci kawunansu? Ni ma na kasa bambancewa.
Eh, hakan da kuke yi ma ya yi daidai. Ina da ra'ayin hakan. Abin da nake so da ku, ku tafi yanzu ku je ku sha shayi, su kuma za su ci gaba da abotansu. Yanzu za ku iya tafiya, kun ji? Sai ni ma ku ajiye min nawa shayin a cikin ɗakina.
Gaskiya yadda kika fahimtar da yaran nan abin yayi matuƙar burgewa. Amma menene game da manyansu? To, amma ke wane irin kayan wasa kike so ki ba su ne?
Ba za su so kayan wasa ba. Amma sabon sarki ina da yaƙinin zai iya. Ranar da aka ayyana ɗaya daga cikin waɗannan yaran shi zai zama sarki, to za su daina faɗa a tsakaninsu. Saboda faɗan bai da amfani a gare su.
Eh, na yarda da ke. Amma na san dole sai Fulan ya yi tunanin wa zai naɗa a cikinsu. Saboda hakan ba ƙaramin hukunci ba ne.
Fulan ba shi da ƙarfi fiye da kadarar da yake da ita. Saboda dole ita wannan kujera tana buƙatar jajircewa da ƙarfi irin na Fulan Takur. Ina ganin lokacin yanke shawara ya yi yanzu. Waye ya cancanci zama magajin Fulan? Wanda zai iya gudanar da duk wani ayyuka ba tare da shi Fulan ɗin ya ce komai ba. Shin Mitilash ne? Ko Lakan? Ko Priyam ne?
Na yanke shawarar yin wani abu. Zan zo da kayan yin auren gobe. Gobe, ni da Punam za a ɗaura aurenmu.
Kun tabbatar da haka? Da gaske kuke wai? To shikenan. Tun da har Punam za ta zama tamu, to muna son kai Manjita. Saboda alfarmar ‘yarka za ta zama. Don haka za ka canza mubaya'anka daga Fulan Takuwar, sai ka dawo gurin ɗana Lakan Takuwar.